Nazneen, babi na 67. Bismillahirrahmanirrahim. Ita Ja'ira mai kukan banza sai ga ta ta sake baki tana kallon Gimbi, shi kanshi uban gayya sake baki ya yi yana mamakin Gimbi, wato shi dai Gimbi ta maida shi na mamajo. Miƙewa ya yi bai ce musu cikanku ba, ya fita daga falon. Sai lokacin Gimbi take kallon Nazneen, kafin suka haɗa idanu. Da sauri ta kawar da kanta tana faɗin, "Nazneen ko?" Gyaɗa mata kai ta yi tana share hawayenta. "Ki yi haƙuri kin ji, dama ai bai min komai ba, ya zo ne yana rarrashina na daina kuka. Shi ne na ce mishi ni ba na son yana rarrashina, ya daina min da sunan rarrashi. Amma Sayyadi bai min komai ba." Ta faɗa irin ba ta damu da shocking ɗin da Gimbin ta shiga ba, domin irin ko a jikinta. Sai lokacin Gimbi ta kula da interiors ɗin falon. Sake baki ta yi daga nan tana hango kicin ɗin wanda yake nan kamar a ƙasar Turai ka ɗauko mata. Ta kasa riƙe mamakinta, don haka ta kalli Nazneen da ta fito daga kicin ɗin hannunta ɗauke da magani da kwaf na ruwa. "Ko zan iya shiga kicin ɗinki?" "Why not?" ta ce mata tana kallon wayarta da yake cikin kwalin, har tana hango pink rigar wayar da aka saka mata. Lokacin da Gimbi ta shiga kicin ɗin ta ga yacce aka kashe kuɗi, kasa mamaki ta yi, ta fito falon tana buɗe wayar. Kallon Nazneen ɗin ta yi tana mamakin yacce yarinya ƙarama da ba za ta wuce shekara 13 ba aka kashe mata wannan dukiyar. Ta ce mata, "Ko zan iya shiga na ga ɗakinki?" A nan ne kuma aka samu matsala. "A'a," ta faɗa idanuwanta yana kan wayarta. Har ta juya za ta fita ta ce mata, "Welcome to the hell," ta faɗa mata tana murmushin mugunta. Gyara zama Nazneen ta yi ta ɗauke kai tana yin abu kamar ba ta damu ba, sannan ta ɗaura ƙafa ɗaya a kan ɗaya. "I was born to be Demon Queen. I'm ready to hunt duk wanda ya ce zai shiga rayuwata, ko da kuwa waye. Na san saƙona ya iso miki tun ba yau ba. Saif ne baya gabana. Daga lokacin da ya dawo gabana ki yi imagining how yacce zan yi da shi. Runduna biyu na aljanu nake lead ɗinsu. Don't let me take you as my enemy." Daga haka ta ɗauki wayarta tana ci gaba da aikinta. Tabbas yarinyar na da ban tsoro, domin ko idanuwanta masu ban tsoro ne. Ta zata ƙarya ne labarinta, ashe yarinyar masifa ce, domin har cikinta sai da ya ba da wani irin rugugi na ban tsoro, balle kuma yacce ta ga idanuwanta, ina ba za ta taɓa barin Saif ya mu'amalanci yarinyar ba. Fita ta yi daga part ɗin ta nufi wurin Saif, da yake ba ya son magana kwance saman sofar falon ya yi shiru ta bankaɗo labulen falon ta shigo tana huci. "Saif, mai yasa aka yi mata komai ya fi na part ɗina?" Buɗe idanu ya yi ya gaji da fitinarta, amma ba yacce zai yi da ita. Ruwan shi ne ya ba ta amsa ko ya yi shiru ta yi ta masifarta. Gyara kwanciyar ya yi ta ɗaura hannu bisa ƙirjin shi. "Saif, ina maka magana ka yi banza da ni." "A'a," suka ji ihun Nazneen. Bai san lokacin da ya hantsila ya faɗi ba, kafin ya miƙe da wani azabar sauri ya fice daga falon, ya bi ta kwaridon da zai kai shi part ɗinta. Ko da suka shiga falon samunta suka yi ta riƙe bindin Luz tana wulwula ta tana dariya. "Dama Pussycat a gidan nan?" Ta faɗa cikin wani irin farin ciki tana dariya mai mugun ɗaukar hankali. "Saif," Gimbi ta kira sunan shi kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Saif, za ta kashe min my Luz." Babu macen da ta taɓa Luz ko Nassif da ya taɓa sai da ta yi baƙin cikin taɓa mata shi. Ita Maka Luz Nazneen ta yi da ƙasa, ta sake wani irin gurnani tana ƙoƙarin tashi. Nazneen ta ɗago demon eyes ɗinta ta zuba wa Gimbi tana kallon ta. "Na gaya miki ina son wasa da mage kuwa?" Ta tambaye ta. Saif mutuwar tsaye ya yi yana kallon yacce Nazneen take maka magen nan da ƙasa. Wani ikon Allah kamar an ɗaure shi ya kasa yi mata magana, sai ya rasa wacce duniya yake. Ƙura mata idanu ya yi cikin takaici ya ce mata, "Sake magen nan na ce." Sake magen ta yi tana dariya tare da gyara gashin kanta tana mai da shi baya. "Yanzu ke don ba ki da hankali me mage ta yi miki?" Janye gashinta da ya zube a kafaɗarta ta yi, sai ga inda Luz ta karce ta ya yi wani irin duhu. Murmushi ta yi tana faɗin, "Sayyadi, a ɗauke magen nan daga gidan nan, idan ba haka ba matuƙar muka yi ido biyu da ita sai na kashe ta." Daga haka ta juya hanyar stairs ɗinta, tana wani irin waƙa, shi ba Hausa ba shi ba Turanci ba haka ba Ibo ba ko Fulatanci ba, waƙar very horrible, domin da wani irin murya take waƙar, ba murya ɗaya ba wasu irin muryoyi masu tashin hankali. Dafa kunne Gimbi ta yi za ta faɗi ƙasa ta ce mishi, "Saif, please fita da ni daga nan, zan mutu." Da sauri ya ɗago ta suka fita.
Cikin tashin hankali. Kunnenta da idanuwanta sun fara fitar da jini. Part ɗinta ya kai ta ya ajiye ta. Mai ya faru? Haki take tana jin kanta yana wani irin sarawa. Ta ce mishi bari na shiga ɗakina. Ta wuce ɗakinta kamar za ta faɗi sabida ƙarfin waƙar da take jin shi har cikin ƙwaƙwalwarta. Kiran Jessica ta yi cikin wani tashin hankali ta ce mata, "Jessy, zan mutu. Matar Saif Demon ce." Ta faɗa tana haki, kamar ya Demon ce, me ya faru? Wani irin waƙa take sai ga shi na daina ji da gani, sai ita kawai nake gani da wani dark shadow a kanta. Oh my God, maza ki raising maitarki maza, domin you are under stand demons. A hankali ta shiga ɗakinta, can ta shiga duba tukunyar tsafinta da ta ajiye maitarta, ta buɗe wani hayaƙi ya fita sama, sannan ta buɗe baki har lokacin Nazneen ce take wannan waƙar. Haka maitar ya shige bakinta, kafin wani lokaci ta faɗi can tana shure-shure, sai da ta kai awa 2 kafin ta farka, tana jin kanta kamar ta ɗauki duniya. A hankali ta koma ta zauna kafin ta kira Jessica. "Princess, ya dai?" "Bari kawai, yarinyar nan bala'i ce." "Wacce irin bala'i? Zan shigo Abuja zan zo na ganta yacce take." "Sai kin zo kawai, amma jikina ciwo yake yi min." "Dole ki ji haka, kin kwana biyu babu maitar a jikinki shi ya sa, kuma duk wanda ya shiga spelling yana shiga tashin hankali, mayuwacin hali sama da hakan." Gyaɗa kai ta yi kamar Jessica tana gabanta, har suka yi sallama. Bakin ɗakin ta shige ta yi wanka, sannan ta fito tana jin kanta daidai.
A hankali ta shirya za ta fita, domin tana jin ƙishirwar jini. Tsaf ta shirya ta fito ba tare da ta gaya wa Saif inda za ta ba, ta yi fitarta. Nazneen kuwa tana komawa ɗakinta zubewa ta yi a some domin baki ɗaya guidance ɗinta ne ya shiga jikinta. Fita ya ita kuma ta kasance a some. Haurowa saman ya yi domin ya balbale ta, shi ma kamar an sumar da shi haka ya ji. Yana isa ɗakinta na sama ya ganta kwance a wurin. Da sauri ya isa gare ta ya ɗago ta. "Ke, ke," ya bubbuga gefe da gefen fuskarta ba ta motsa ba. Banɗaki ya kai ta ya buɗe mata ruwa sai ga ta ta ja ajiyar zuciya. "Sayyadi, sai na kashe magen nan." Ta ci gaba da barci a cikin ruwan. Tsaki ya yi yana faɗin, "Allah ya ba ki sa'a." Ya ciro ta a cikin bahon ya kai ta ɗakin. Bai cire mata kayan ba sai lulluɓe ta da ya yi da bargo, domin babu dalilin da zai saka shi taɓa ta. Haka ya wuce ɓangaren shi ya kwanta, amma sam ya kasa barci. Haka ya nufi part ɗin Gimbi, babu ita babu labarinta. Tsaki ya yi ya dawo part ɗin shi ya kwanta, ita kuwa ta tafi watsewarta. Ba ta shigo gidan ba sai ƙarfe 10 na dare, lokacin har Nazneen ta farka, tana babban falon ƙasa suka zuba wa juna idanu. Tsaki Gimbi ta yi za ta wuce, cikin wani irin ƙyanƙyami Nazneen ta bi ta da idanu. Can kuwa ta jiyo tashin muryar shi yana bala'i. Tashi ta yi tana jin wani irin amai. Haka ta yi ta amai har wurin ƙarfe 12 ba ta daina jin faɗansa ba. Sai da ta gaji ta saka karatun Alƙur'ani da yake cikin wayarta da earpiece. Ta lumshe idanuwanta barci ya yi gaba da ita. Ba ta san waye ya cire mata ba. Ta farka ta ga an cire an saka shi a caji. Banɗaki ta shiga ta yi wanka da alwala. Ta zo ta gabatar da sallar nafila sannan ta ɗaura sallar asuba. Tana idarwa ta koma gadon barci ya yi gaba da ita. Cikin barcin take ganin kamar mutum a kanta. A hankali ta buɗe idanuwanta. Gimbi ce da wani ƙaton tukunyar maitarta. "Ni ba zan tona miki asiri ba, amma matuƙar kina son magana ki kula da tukunyarki, domin duk sirrinki yana jikin tukunyar. Daga ranar da ta sauka a ƙasa sakamakon ba iya Saif ba, hatta Abba Katagum sai ya girgiza." Daga haka ta gyara kwanciyarta. "Sannan wannan ya zama last warning da za ki shigo min ɗaki, idan ba haka ba za ki gamu da ni. Laifin na shigo min ɗaki da zuwan kashe ni za a hukunta wacce kika saka kurwar 'yarki jikinta Lus." Wato abin da ya faru tun da Saif ya fita ta rufe gidan tare da ɗauko tukunyar tsafinta da nufin ta yi wa Nazneen, sai ga shi ta farka, ita kuma ta kasa aiwatar da komai. Ta kafe a wurin sai da Nazneen ta gama magana. Ai kuwa ta riƙe tukunyar maitarta da kyau, domin yanzu ta fahimci Nazneen ta wuce saninta, amma dole ta haɗa da makirci. Tana fita daga falon ta isa falonta. Lus ta gani a ƙasa tana aman jini. Sai da ta maida tukunyar kafin ta dawo wurin Lus tana wani irin kuka mai ban tausayi, domin kuwa kurwar Anusa ta saka a jikin Lus, shi ya sa take masifar ƙaunar magen, domin soyayyar 'yarta. Saif da ya dawo ya same ta tana kukan sumar Lus.
Wani irin tausayinta ya ƙara kama shi. Me ya faru da ita? Matarka ta buga ta da bango shi ne take aman jini. A fusace ya nufi part ɗin Nazneen tana shan kunu da alale, tana ci tana lumshe idanuwanta. Mr. Katagum, barka da zuwa, ta faɗa daidai yana turo ƙofar falon. Ke wacce irin muguwar yarinya ce? Wani yatsuna fuska ta yi kafin ta ce mishi, ai ba sai magen nan ba ko? Cikin fushi ya ce mata, tambaya ta kike? To me zan ce maka? Na ga dai na gaya maka matuƙar na yi ido biyu da ita sai na kashe ta. So na yi abin da ya dace abina abin a yaba min ne fa, ta faɗa tana dariya. Wallahi sai na saɓa miki. Kada ki kuma taɓa magen nan, muguwar banza muguwar wofi. Ban kai wancan abin da take part ɗin can ba. Ni mugunta ta idan ka taɓa ni ne, idan kuma baka taɓa ni ba za mu rabu lafiya. Ta ci gaba da cin abincinta. Tun daga ranar Gimbi ta saka idanu a kan Los, domin ta san Nazneen za ta iya kashe mata ita. Bayan wasu kwanaki babu abin da ya kuma haɗa Nazneen da Gimbi. Da yamma Nazneen tana wurin wasa ita ɗaya, sai ga Gimbi ta shigo wurin da take zaune tana mata murmushi. Ɗauke kai ita ma ta yi ta ci gaba da lilonta. Can bayan minti 20 sai ga Saif a fusace. Lokacin da ya iso ya ja abin lilon da Nazneen take sai da ta faɗo ta ƙuje gwiwarta, domin rigar jikinta short ball gown ce, iya gwiwa ce. Ya fizgo hannunta suka nufi part ɗinta. Wato wani irin warin gas ne ya cika wurin. Jikinta sai tsuma yake kamar ta yi hauka, domin ta rufe ko'ina na part ɗinta. Shaƙe wuyarta ya yi ya ce, "Wallahi da kin sake wani abu ya samu gidan nan sai na binne ki da ranki, mahaukaciyar banza kawai." Abin ya mata ciwo domin ta san ta rufe komai, don haka ta buɗe kicin ɗin da windows, ta koma falon tana mai buɗe ko'ina. Ko da ta duba kicin ɗin cire abin gas ɗin aka yi. Murmushi ta yi tana faɗin, "Za ki biya ai." Sannan ta miƙe tare da fitowa. Bata kuma yarda sun haɗu da Saif ba. Da dare ma bata yi girki ba. Cookies ta ci da madara. Yau ta ji kewar su Diddiya tun ranar da babanta ya kawo ta ya kuma yi mata nasiha da ta rabu da su, ba su kuma zuwa ba. Sai dai Angul da yake tare da ita ba dare ba rana, shi kuma ba kamar su Diddiya ba ne, domin su suna iya hira da sauransu. Ai kuwa ta zauna ta yi ta kuka tana cin cookies ɗin da madara, tana matuƙar kewarsu. Ta san ba ƙaramin sa'a ta yi da take da ability da ganin jinnu ba. Washegari ya kama Alhamis. Tun dare ya zo ya gaya mata ta shirya akwai school, domin babanta kullum sai ya tambaye shi ta tafi makaranta, ya ce a'a. To final ya gaya mata za ta fara zuwa. Ai kuwa tana tsakiyar barcin safe ya buga mata jikin gadonta. Buɗe ido ta yi ta ce mishi, "Miye?" "School." "Babu inda za ni. Za ki tashi ko sai na watsa miki ruwa?" Ya faɗa a dake. Cikin ƙunƙuni ta farka ta shiga banɗaki ta ci gaba da barci a baya. Jin babu motsin ruwa ya sa shi leƙa ta. Tana cikin baho tana barci. Tsawa ya daka mata ta buɗe idanuwanta. Da ƙyar ta yi wanka ta fito. Ajiye mata kayan makarantar ya yi ya fita. Kafin ya dawo ta saka. Ta koma gado ta kwanta. Sake baki ya yi ya ce mata, "Wannan wane irin iskanci ne? Gaskiya ba zan je ba sai Monday." Miƙa mata kwaf ɗin tea ya yi ya ce mata, "Oya ansa kafin na zane ki." Ko da ta ansa kurɓa ta yi ta buntsuro mishi. Ya ɓata mishi farin rigar shi. Ai kuwa da yake ya zuba Ovaltine sai ga kayan ya koma mix. "Wallahi na dawo baki shirya ba sai na miki rashin arziki." Yana fita ta rufe ƙofar ta ajiye tea ɗin ta ci gaba da barci. Lokacin da ya dawo ya samu ƙofar a rufe. Dole ya koma ɗakin shi ya ɗauko spare key ya zo ya buɗe ƙofar. Ya make cinyarta da ta saka black leggings, ta saura short black skirt da kuma black top da ƙaramin fashion hijab shi ma green colour. Tashi ta yi zaune, ya duba agogo 8:10. Haka ya tasa ta a gaba ya saka ta sama. Bata gama sakawa ba, ya fita ya kai kayanta mota. Yana zuwa ya samu ta shige banɗaki. Ya bugun duniyar nan. Sai gyaran murya take tana faɗin, "Malam kashi nake yi to." "Wallahi Nazneen na shigo sai na miki duka." "To shikenan, tsaya a wurin har na fito ka dake ni, tunda ba ka son na je makarantar." Haushi ya kama shi ya daki ƙofar. "To jinin ganɗoki, idan ka karya min ƙofa ina cewa za ka biya ni."
Ta faɗa tana buɗe ƙofar toilet ɗin. Janyo hijab ɗinta yayi ya nufi waje da ita. Ai kuwa ta zare wayar shi daga aljihun wandon shi ta saka a cikin rigarta. "Sayyadi, na ɗauke wayarka na saka a cikin aljihun rigana." "Ke miye haka?" Ai kuwa sai ga wayar ta fara kira. Murmushi ta yi ta ce mishi, "Sake min hijabi na na baka wayarka." To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu.